Sunana Barista Haruna Isa Dederi, kuma ni ne kwamishinan shari'a na jihar Kano. Ita maganar kai ƙara da kuma neman wani abu a gaban kotu, babu yadda za a yi ka hana wani ɗan ƙasa yin haka idan ya ga yana da sha'awar yin haka. Sannan kada ka manta cewa dan mutum ya yi ƙara ya samu wani umarni daga wata kotu, ƙarshen magana kenan. To ba ƙarshen magana kenan ba. Wannan shari'ar da aka yi a Federal High Court shari'a ce wadda tun farko muka shaida tun ba ta ba da hurumin shigarta. To amma dai tun da ta yi, to shikenan, ta yi iyakacin abin da za ta iya. Mu kuma tuni domin mun hango wato yiwuwar hakan dama. To tuni mun shirya takaddunmu na shigar da ɗaukaka ƙara a babbar kotun ɗaukaka ƙara da ke nan Kano. Kuma bayan wannan ma akwai wata sabuwar ƙarar ma da muka shigar. Wannan satin za a soma sauraron ta da yarda Allah. Ce take nuna cewa tun asali ma ba da guraren an ba da su ne ba bisa ƙa'idar shari'a ba, kuma haramun ne. Saboda haka kenan duk abin da za a gudanar game da wannan guri to ya tashi kenan a tutar abin da doka ba za ta karɓa ba. Ma'ana yanzu misali, wannan Federal High Court din dama ba ta yi shari'a akan ko guri na waye, mallakin waye ko ba na waye ba. Su waɗanda suka kai ƙara sun kai ƙara ne akan suna da'awar cewa an rushe musu guri ba bisa ka'ida ba. Wannan ita ce da'awar da suka yi a gaban kotun. Ba da'awa suka yi ta cewa a tabbatar musu da mulkin guri ba, cewa guri nasu ba, wannan suka nema ba. Don haka idan ka lura, ita kanta babbar kotun tarayyar da ke Kano bata shiga nan gurin ba, saboda ta san ba ta da hurumin wannan, wato ainihin abin da ya shafi mallaka, abin da ya shafi wato cewar guri na wane ne ko ba na wane ba ne. Wannan kuma shine abin da yanzu muka shigar a babbar kotun jiha, domin ita babbar kotun jiha ita ce take da hurumi. Saboda haka sun yi abin da suka yi, mu kuma masu bin doka da oda ne, mun bi ka'ida ta shari'a, mun shigar da ɗaukaka ƙara, kuma mun shigar da sabuwar ƙara a babbar kotun jiha. Babu yadda za a yi a iya hana gwamnati yin abin da take ganin shine ya dace ga al'ummata ba. Ya kamata mutane su fahimta cewa ita dokar tasrifi da ƙasa a Najeriya baki ɗaya, to a kowace jiha ta ɗora wannan ne a hannun gwamnan jihar Kano. Saboda a hannun gwamna, kamar a kan wannan kuma mas'ala tunda a Kano ne, to a hannun gwamnan jihar Kano. Kuma babu wata doka ko kuma babu wani abu da za a yi wanda zai hana gwamna yin wannan. Shi yasa ma muke jawo hankalin mutane da cewa kar su ɗauki wani ɗumi suna wani ko jin daɗi ko suna wani togo cewa kotu ta ce a biya su wata diya. A'a, su saurari abin da zai biyo baya. Kuma wanda duk ya san cewa wannan abin ya shafe shi, to ina so in gaya masa cewa ina tabbatar da cewa gwamnati ba za ta fasa yin abin da zai amfani al'umma baki ɗaya ba. Guri dai na hukuma ne, babu wanda yake ta babu wannan. Ko ita wannan kotun da ta yi hukunci bata ce a'a gwamnati ba ta da iko ba. Magana ce akan diya kawai, kan ranko na abin da take cewa kamar an bata. To kuma wannan din ma kamar yadda na faɗa ba ya kare ba. Ku saurari abin da zai biyo baya, domin ya bar wannan gurin kuma ya koma wani gurin. Can kuma za a yi ta da yadda Allah.
Su 'yan kasuwar suna da awa cewa sun zuba kuɗinsu ne sun saya, kuma an ba su takardu halastattu misali. Kamar wannan ba a iya cewa wani abu ne da aka shiga rudani a ciki ba?
To ai shi yasa nake cewa da kai wannan ita ce da'awarsu. Ka san shi mai da'awa ba za ka hana shi yin da'awa ba. Amma yanzu abin da muka kai a gaban kotun babbar kotun jiha ta jihar Kano shine bin sawun maganar bayarwar. An bayar, wato bayarwar ta halatta ma ko bata halatta ba. Ta halatta a ɗauki abin da yake na al'umma a bawa wani mutum ko bai halatta ba. Wannan shari'a za ta duba wannan. Wannan kuma shine akwai abin da muka kai gaban babbar kotun jihar Kano. Saboda haka da'awa mai da'awa ya je ta da'awarsa. Amma mu kuma za mu saurari bin sawun da shari'a za ta yi a gargashin babbar kotun jihar Kano, mu ga abin da za ta fito da shi tukuna. Saboda haka ba za ka hana mai da'awa yin da'awarsa ba, amma kuma ba za ka hana kotu kuma bin sawu da kuma yin hukuncin da ta dace ba. Abin da dai na ji daɗi shine ita wannan kotu ba ta yi shari'a akan mallakar guri ba. Ba ta yi wannan ba, ba akan mallakar guri ta yi shari'a. Ta yi shari'a dan ta san ba ta da hurumi akan wannan. Ta yi shari'a ne akan an lalata min dukiya, ina so a biya ni diyyar abin da aka lalata min. Abin da su suka yi ƙara kenan, ba.
Ba akan harkar mallakar guri ba. Wannan kuma shine babban jin daɗi na. Yanzu kuma harkar mallaka, ko ta halarce mallakar ko ta haramun ce mallakar a bisa doka, to ita yanzu za mu je mu warware a babban kotun jiha. Wannan shine matsayin da muke ciki a halin yanzu.
Daga ƙarshe, menene matsayin gwamnatin Kano kenan dangane da wannan hukunci da aka yi na a biya wannan diya? Kuna kan waccan matsayar?
Ai na riga na faɗa maka matsayin gwamnatin jihar Kano. Matsayin gwamnatin jihar Kano shine wannan hukuncin da aka yi, duk da bai shafi mallakar fili ba, ya shafi maganar ranko ne ko diya, to duk haka kuma nake cewa da kai, a yi ba mu amince da shi ba ko kaɗan. Kuma har ma mun shirya takardunmu, har ma yanzu mun tafi babbar kotun ɗaukaka ƙara da ke da mazauni a nan Kano, har ma mun shigar da ƙarar akan cewa ba mu yarda da wancan hukunci ba, kuma ga ainihin gaɓoɓi iri-iri waɗanda za su haramta hukuncin. Kuma ka saurari abin da kotun za ta yi, da yadda Allah za ta yi abin da zai zama adalci, domin za ta bi sawu, za ta duba, za ta yi la'akari da duk hujjojin da za su gabata a gabanta, kuma za ta fitar da matsaya.